Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, rannan ka amsa wata tambaya akan wasan kwaikwayo wanda ka ce wasan a karan kansa ba shi da matsala, sai dai ba mutsuwa tsakanin maza da mata. To malam, akwai wasu ayoyi da suka yi jawabi akan cewa ba a halicci mutum don wasa ba. To ala halin na fahimci tambayar. Yana magana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala a Alƙur'ani a waje a wurare daban-daban ya nuna cewa bai halicci mutum don wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne abathan, don wasa? Wannan abathan ba wai ana nufin shi wanda aka halitta din ba, ana nufin shi Allah subhanahu wataala ba yayi mu ne da wasa ba. Ba wai ana nufin kai bai yi ka kai wasa ba. Ce ma khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba muna masu wasa. Na'am, babu shakka Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam saboda wata babban manufa wadda ita ce bauta masa, tsantsanta bauta gare shi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Wannan ba shi yake nuna cewa haramun ne mutum yayi wasa ba. Babu wanda ya taɓa cewa wasa haramun ne kuma ya kafa hujja da wata aya ta Alƙur'ani ko wannan ko wata don haramta wasa. Abinda ake faɗa shine kada mutum ya yadda da wani abin da zai shagaltar da shi, ya mantar da shi manufar da ta sa Allah ya halicce shi, ya mantar da shi cewa Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne domin ya bauta masa, ya zo duniya ne domin ya bauta wa Allah. Saboda haka abin da ya shafi ambatan Allah da zikirin Allah da bin dokokin Allah, kada wani abu ya shagaltar da shi daga wannan. Wannan shine abin da ake nufi, amma ba wai an haramta wasa ba. An yadda ka yi wasa da matarka, an yadda 'ya'yanka su yi wasa, ka yi wasa da 'ya'yanka, wannan duk ba haramun ba ne. Amma kada wani abu ya ɗauke maka hankali har ya sa ka manta da wata babban manufar da Allah ya sa ya yi ka. Saboda haka ko da mutum yana wasa, to kada wannan wasan ya ɗauke masa hankali lokacin sallah yayi ya zo ya wuce bai yi ba, ko ya ɗauke masa hankali ya zanto rayuwarsa gaba ɗaya ta koma nan, ba shi da komai a rayuwarsa sai dai ya yi wasa. To wannan shine aka hana, amma ba wai an haramta wasa ba ne. Wannan babu wanda ya taɓa yin fatawa ya ce wasa haramun ne. Ya halatta mai azumi ya yi amfani da ORS, wato gishiri da shuga, ko glucose, saboda samun sauƙin azumi? A dukkanin wata allura wacce take a makwafin ci da sha, wacce za ta baka abin da ci da sha zai baka, haramun abin nan tana karya azumi. Saboda haka allura da za ta baka glucose don ka samu ƙarfi, ka samu kuzari, wacce ita ce kake tambaya a kanta, wanda in mutum aka yi masa ita azuminsa ya kare, saboda an hana mai azumi ya ci ya sha a lokacin da aka ƙayyade masa. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Saboda haka daga lokacin huduwar alfijir har zuwa dare, dukkan wani abin da yake ci da sha ko yayi kama da ci da sha a aikace, to yin sa yana karya azumi. Saboda haka irin wannan allura mai matsayin abinci a jikin ɗan adam tana karya azumi. Amma allura da ba wannan ba, amma allura ta paracetamol ta malaria, wannan duk ba zai karya maka azumi ba. Wannan yana tambaya akan fatawar da aka yi ta maganar POS. Shi ne yake cewa su masu POS za su caje ka.
Shi ma kuma banki zai caje ka. To menene sai ki cazar ka don banki zai caje ka? Ina ruwansa da cajin da banki zai maka? A wannan kai da banki ne, sai ka je can kwarata. Amma dai shi mai POS da aka tambaye mu, ya halatta ya caje ka don ba zaman ka yake ba. Zai zo zauna kawai ya riƙa ba kuɗi saboda banki zai caje ka ya hana. Wanda sai ka je ka tambaye banki bai yasa suka caje ka, su kuma su gaya maka dalili. Ni ne na fito tafiya, sai sallar azahar ta yi min kamar sauran kilomita zuwa kilomita 30 zuwa Bauchi. To mala, ya kamata na haɗa azahar da la'asar duk da dai zan iso Bauchi kafin ƙarfe 1:30? A inda kana halin matafi, lokacin sallar azahar ya yi maka, kana cikin halin matafi, to an halatta maka abin da aka halatta wa matafi. An halatta wa matafi ya yi ƙasaru, an halatta wa matafi ya haɗa salloli biyu. Saboda haka ko da za ka zo gari kafin wannan sallar lokacin ta ya wuce, kana iya tsayawa ka yi ta ƙasaru, kuma kana iya haɗa sallar wannan da ta gaba. Sauƙi ne Allah subhanahu wataala ya maka, sadaka ce, kamar yadda Annabi ya ce sadaka ce aka yi maka. Saboda haka ka karɓi sadakar da Allah ya maka. Saboda haka za ka iya haɗa sallolinka, in ka da gida ka huta sai ka yi baccinka. Wannan ban sani ba namiji ne ko mace, cewa malam ina tambaya, mahaifiyata ce ta yi min kyauta ganin ta yi wa 'yan uwana aure, yake tambayar halaccin haka. A aure ga wanda ya isa aure a yi masa aure, wanda wani abu ne wanda ya shafi larurarsa ta rayuwa. Idan aka yi kuma wata kyauta daban bayan wannan aure da aka yi, wanda aka yi wa aure, to ya kamata sauran ma a yi musu. Kai ma in ka isa auren za a yi maka ai. Saboda haka dan ba a yi maka auren a yi, in kuma mace ce ita ma lokacin auren ta za a yi mata. Saboda haka wannan ba zai sa a ware ita kuma a yi mata wata kyauta ta musamman ba, ba a yi wa sauran ba. Kamar mara lafiya ne a kashe masa kuɗi saboda rashin lafiyarsa, a kai shi asibiti, a kashe kuɗi a kansa, ko a so masa wasu bukatunsa na marasa lafiya. Wannan ba shi kuma zai sa a ware shi da wata kyauta, a ware kuma ƴan uwan da wasu kyauta ba, a ce saboda shi baya da lafiya an kai shi asibiti. Ko yaron da yake makaranta mahaifinsa ya biya masa kuɗin makaranta, wani kuma ya gama makarantar yana zaune, ko kuma ma shi bai shiga makarantar ba, ko makarantar da yake yi ba ta kuɗi ba ce. To baya cewa tunda an biya ma wancan kuɗin makaranta shi kuma sai a masa wata kyauta ta musamman, ba buƙatar wannan. Saboda shi ma idan tashi buƙatar ta taso ta larura haka za a yi masa. Saboda haka baya dacewa a ware wani da kyauta a kyawar sauran saboda an musu wata buƙatar ta larura. Duk wata buƙata ta larura wannan ba a lissafi da ita, duk wanda ta kama za a yi masa sai a yi masa. Wannan yana tambaya menene hukuncin masu zagin 'ya'yansu da suke da sunan sahabbai. To da yaron da yake da sunan sahabi da wanda ba ma sunan sahabin ba yake, duk ɗaya ne wajen ba daidai ba ne ya riƙa zaginsa, domin kana zaginsa kana koya masa shi ma ya yi zagi. Ya ji ka taso kana uwa ko uba suna zagin ɗayansu, to koya musu suke su ma su zagi wasu, wanda kuma ba kyakkyawar tarbiyya ba ce. Saboda ka yaro in ya yi abu kai masa tsawa, amma ba sai ka sa zagi ba, ba tare da la'akari da wani suna yake da shi ba, sawa'un sunan sahabi yake da shi ko sunan annabawa yake da shi. In ka zagi mai sunan sahabi ko mai sunan annabi, ba a cewa ka zagi annabi. Dan ka zagi wani mai suna Muhammad ko Ibrahim ko Musa, ba a cewa ka zagi annabi Musa ko annabi Ibrahim ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daukan suna daban kuma mai asalin sunan daban. Saboda haka wannan ba shi da alaka da shi sunan kansa, sai dai a duba ta fuskar tarbiyya. Ba daidai ba ne mahaifiya ko mahaifiya su riƙa zagin 'ya'yansu, domin wannan yana nuna wa 'ya'yan ne su ma su riƙa zage-zage. Wannan yana tambaya ne game da ayoyi da suke cikin Alƙur'ani guda biyu wanda yake ganin kamar sun yi karo.
Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum, da kuma ayar da su kan kissar matsafa, fa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sai ke cewa to ya za a haɗa tsakanin ayoyin nan guda biyu? Ayoyin guda biyu, aya ta farko tana cewa fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi, ba waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai wasu tsirari daga cikin mutanensa, ko mutanensa ko mutanen Fir'auna, ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum, saboda tsoron Fir'auna da mutanensu kasu fitine su, kasu azabtar da su. Sai kuma aya ta biyu take maganar fa ulqiya as-saharatu sajidin, matsafan nan suka faɗi suna masu sujjada, qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin halittu, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Haruna. To shi ina ga rikicin da yake kwakwalwarsa game da waɗannan ayoyi shine ya za a ce sai 'yan zurriya, sai 'yan tsirari suka yi imani, ko kuma wasu matasa daga cikin mutanen Fir'auna ko mutanen Annabi Musa suka yi imani, nan kuma a ce ga matsafa sun yi imani. Wannan babu cin karo a tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu. Kowace aya tana magana ta daban. Ayar farko, fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi, min qaumihi ɗin nan malamai sun yi saɓani kan cewa damirin qaumihi din yana komawa zuwa ga Annabi Musa ne ko ga Fir'auna. Mutanen Annabi Musa ake nufi ko mutanen Fir'auna? Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin mutanen Annabi Musa, saboda lamiri yana komawa ne zuwa ga mafi kusa, suna mafi kusa wanda aka ambata. Suna mafi kusa a nan shine Musa alaihi salam. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi aw min qaumi Musa. Saboda haka yan matasa ne daga cikin ƴaƴan Banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wasu kuma suka ce a zamirin yana komawa ne ga Fir'auna, wato ba wani daga cikin mutanen Fir'auna da suka yi imani da Musa sai ‘yan kaɗan, sai ‘yan kaɗan. Shine ake cewa mu'minu ali Fir'aun, da kuma matar Fir'aun, da kuma almashita, da kuma wato ‘yar Fir'aun, da kuma ‘yar abin ɗinsa, stokifa ɗinsa. So haka su kaɗai ne suka yi imani. Sau haka aka ce zurriyatun min qaumihi min qaumi Fir'aun ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum, saboda suna jin tsoron Fir'auna da shi da manyan fadawansa kasu azabtar da su, kasu fitine su a addininsu. Shi ne ƙarshen ayar, wa inna fir'auna la'alin fil ard wa innahu laminal musrifin. Allah ce lalle Fir'auna ya tabbata mai girman kai ne a bayan ƙasa, kuma lalle ya tabbata cikin mabarnata. Saboda haka nan a bisa wannan tafsiri ana magana akan mutanen Fir'auna, ƙibɗawa wanda suka fito daga gidan Fir'auna. Ba a samu waɗanda suka yi imani da shi da Annabi Musa ba sai ‘yan kaɗan, su ne waɗanda aka ambata. Waɗancan matsafa kuma wasu ne da aka gayyato, ba wai su ma suna cikin mutanen Fir'auna ba ne, su an gaggayyato su ne kamar yadda aka sani a labarin cewa wa arsil fil madaini hashirin yatuka bi kulli saharin alim, ka aika ko ina cikin garuruwa inda mulkin ka ya kai a kawo maka, wato a tattaro maka ƙwararrun matsafa. Saboda haka su waɗannan matsafa gayyato su aka yi, su kuma suka zo suka yi imani. Amma lokacin da Annabi Musa yake da awarsa a gidan Fir'auna ba waɗanda suka yi imani sai wannan. Saboda haka babu wani damuwa dangane da ayoyin guda biyu. Wannan yana maganar cewa ya ji wani malami ya ansa cewa ayoyin da suke karya sihiri akwai ƙulhuwallahu da falaki da nasi da wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani. To sai ke tambaya wai ta yaya suke karya sihirin? To ba san gane ya ta yaya suke karya sihirin ba. Kai dai abin da aka sani, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da karanta waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, da shi kansa Alƙur'anin gaba ɗaya duk inda zaka karanta, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Saboda a ko ina karanta a cikin Alƙur'ani waraka ce. To amma dai ana faɗar wasu ayoyi ne saboda sun sauka saboda wannan, kamar kula'uzai guda biyu waɗanda an saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan kula'uzai, duk da cewa an taɓa saukar da su, to amma da aka yi masa sihiri, a mala'ika Jibril ya zo da su an karanta domin warware sihirin da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Suratul Baqara tana daga cikin surorin da shaidanu suke guje musu sosai. Akwai Ayatul Kursi. Saboda ka karanta su kamar karanta kowace addu'a ne, amma ta yaya addu'ar take tasiri akan aljanu, wannan ban sani ba. Amma dai an ce a karanta ga wanda yake cikin sihiri, a haka Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lafiya. Wannan ya ce tsawon shekaru 2 yana sallar tarawihi a gida tare da mata har da sallar isha. Malam, shin shi ma zai iya samun irin ladan da masu yin tarawihi a masallaci suke samu? A wannan lada ba wanda zai iya cewa ga abin da za ka samu ko ga abin da wanda ya samu, amma dai abin da aka sani, ƙiyamun laili wani abu ne da yake da lada ƙwarai da gaske. A ƙiyamun laili ita ce mafificiyar sallah bayan ta farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus salati ba'da al-maktubati salatu fi jawfil layl. Sallar da tafi kowace bayan sallah ta farilla ita ce sallar dare. Saboda ka za ka samu wannan ladan mutukar dai ka kyautata niyya, ka yi da ikhlasi. Saboda ka dukkan wani wanda ya aiki da ikhlasi to yana samun lada gwargwadon ikhlasinsa, gwargwadon yadda ya kyautata niyya, gwargwadon kuma yadda ya kyautata sallar tashi. Saboda haka mutane biyu suna iya tsayawa a sahu ɗaya bayan liman, amma ya zanto tazarar da take tsakaninsu ta lada kamar tazarar da take tsakanin sama da ƙasa. Wannan sallarsa saboda rashin ikhlasi, saboda rashin nutsuwa, gashi dai a masallaci ɗaya suke a bayan liman a sahu ɗaya, amma sallarsa saboda rashin ikhlasi ko rashin nutsuwa, ladan yayi ƙasa can sosai. Wannan kuma saboda cikakkiyar ikhlasi da yake zuciyarsa da nutsuwa, ladansa yayi sama sosai. Saboda haka akan iya tarayya a cikin sallah, amma wani ya fi wani. Abinda dai ake buƙata, mutum ya halarto da niyya, ya zanto yayi abubuwan, yayi sallarsa ba tare da kawo wani riya a cikinta ba.